Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga wato ƙasar Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar akan wani bakunci da wato gwamnatin soji ta Nijar ta karɓa na wato ƙasar ta Rasha. Wanda babu shakka kasancewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan lokacin da ta gabatar da juyin mulkinta take wato karɓar wato alaƙa tsakanin wato wasu ƙasashe. Wanda bayan wato ta bar wato alaƙar da take tsakaninta wato da ƙasar ta Faransa. A Najeriya ma duk a cikin labaran namu za ku ji yadda batun wato hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da wato salwantar rayukan fararen huluna. Kai dai mai sauraro, ga labaran domin ka ji tun daga fara ƙarshe, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce Faransa da Birtaniya ne ke kan gaba wajen aikewa da rundunar tabbatar da tsaro a Ukraine domin daƙile duk wani yunkurin mamayar Rasha. Da yake jawabi bayan kammala taron ƙasashen Turai da shugabannin ƙungiyar NATO a Paris, Mr. Macron ya ce ba a samu cikakken haɗin kai daga shugabannin Turai ba.
En termes de soutien de court terme à l'Ukraine, nous avons aussi
Ya ce mun amince da ba Ukraine tallafi, sannan ba mu amince da janye ma Rasha kowane irin takunkumi ba har sai an cimma cikakkiyar yarjejeniyar tsagaita wuta. Turkiyya na ci gaba da matsawa kafofin watsa labarai kan zanga-zangar adawa da kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan, inda ta kori wakilin BBC Mark Lowen, suka kuma kira shi da barazana ga tsaron al'umma. Wakilin na BBC yana aiko da rahoto ne kan zanga-zangar a birnin Istanbul.
He spent 17 hours in custody, held in three separate locations.
Wakiliyar BBC ta ce sun tsare shi tsawon sa'o'i 17 a wurare daban-daban har uku kafin daga bisani suka saka shi cikin jirgi suka mayar da shi London. Hukumomin Turkiyyar sun kuma ba gidan talabijin ɗin 'yan hamayya umarnin dakatar da wasu daga cikin shirye-shiryensu. Kamfanin dillancin labarai na Faransa ya ce an saki ɗaya daga cikin 'yan jaridar sa mai ɗaukar hoto wanda aka tsare a ranar Litinin. An tabbatar da mutuwar masu yawon buɗe ido 'yan Rasha bayan da jirgin ruwansu ya nutse a kogin Bahar Maliya na ƙasar Masar. Gwamnan yankin Amir Hanafi ya ce an samu nasarar ceto 'yan Rasha 39 da kuma ma'aikatan jirgin 'yan ƙasar Masar biyar.
Statements from the authorities said we examined the submarine.
Wakilin BBC ya ce sanarwar da hukumomi suka fitar sun ce sun samu takardun da ke nuna cewa an duba lafiyar jirgin kamar yadda ya kamata kafin ya ɗauki fasinjojin. To, labaran na zo maku ne daga nan BBC. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane miliyan 28 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ne ke fama da matsananciyar yunwa. Shirin ya ce wannan adadi ne da ba a taɓa gani ba, kuma an samu ƙarin mutane miliyan 2.5 a cikin watanni 3 da suka gabata. Ana samun rikice-rikice a gabashin Congo. Ta'azzarar rikicin yankin da kuma ƙarancin samun tallafin jin kai na ƙara jefa al'ummar cikin ƙarancin abinci. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami biyu da 'yan Hutun Yemen suka harba a wasu yankunan Isra'ila, ciki har da birnin Kudus. Ƙungiyar mai samun goyon bayan Iran sun ƙuduri aniyar kai hare-hare ne a filin jirgin Tel Aviv da sansanin soji. Sai mai magana da yawun ƙungiyar ya ce sun kai hare-haren nasu ne kan kogin Maliya. Turai sun amince su ci gaba da ko kuma ƙara wa Rasha takunkumai maimakon a sassauta mata. Rasha na cewa ɗage wannan takunkumai na cikin sharuɗin tsagaita wuta. Amma Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce akwai rainin hankali cikin lamarin Rasha. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ne ya jagoranci taron shugabannin ƙasashen Turai da abokansu na NATO a birnin Paris, inda suka tattauna batun tsaron Ukraine. Tattaunawar ta mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi taimakon soji ga Kiev da kuma tabbacin tsaro da kawancin zai iya bayarwa idan har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yiwuwar jibge dakarun kota kwana a Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na cikin shugabannin ƙasashen da gwamnatin da ke aiki wajen samar da tsarin tsaro yayin da suke fuskantar barazana da rashin tabbas kan alaka da Amurka. Bayan tattaunawar, Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ce na da muhimmanci a matsawa Moscow lamba domin tattaunawa da kyakkyawan niyya.
There was absolute clarity.
Ya ce bayanai sun nuna karar cewa Rasha na ƙoƙarin haifar da tsaiko tana sawa a cikin lamarin, kuma dole ya kasance mana nuna sahihanci, kuma hakan na nufin sakamako a matakai uku: na farko, ƙara ba da goyon baya ga Ukraine; na biyu, fahimtar cewa yanzu ba lokaci ba ne na ɗage mata takunkumai, aka san abin da ke ƙasa. Abin da muka tattauna shine yadda za mu ƙara musu takunkumai domin mara baya ga manufofin Amurka na tilasta Rasha ta yi sulhu, kuma tabbas mun tattauna wasu tsare-tsare na tabbatar da zaman lafiya, haɗaka ta soji da kuma sauran ayyukanmu. A wani ɓangaren kuma, Moscow ta zargi Birtaniya da Faransa da shirya mata manakisa irin ta soji. Maria Zakharova ita ce kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha.
Ну а теперь несколько слов.
Ciki waɗannan bayanai da yammaci ke yi kan zaman lafiya soki burutsu ne, zancen gaskiya ƙoƙari ne na sake ƙarfafa Ukraine da ƙarfin soji, amma ake fakewa da zaman lafiya. London da Paris na ci gaba da zama na kasu ga ƙoƙarin da ake na ganin cewa Ukraine ta shiga taitayinta. Duk zance ne da babu gaskiya a ciki. Ƙasashen Birtaniya dai da Faransa na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun samar da rundunar soji na musamman mai ƙarfi na Turai da za a jibge a Ukraine saboda ɓacin rana.
To a gaishe ki Umar Sani Abdulmumin da rahoton da kika haɗa mana. To rahotanni daga yankin Zamfara a Najeriya sun tabbatar da kashe fitaccen ɗan bindigar nan da ya fice wajen satar jama'a don neman kuɗin fansa, wato Kacalla Isuhu Yalo. Dama dai ya jima yana wasan ɓuya da jami'an tsaro da kuma wasu daga cikin takwarorinsa shugabannin ƙungiyoyin 'yan bindiga arewacin ƙasar da baya ga maciji da su. Dangane da wannan batu na tuntuɓi Manar Faragarke, wani ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga a Najeriya, domin samun ƙarin bayani.
A yau yaran Dogo Gide sun zo sun buɗe wuta ma kasurgumin ɗan bindiga Kacalla Isuhu Yalo, wanda aka fi sani da ɗan Isuhu, a cikin kasuwar Ɗan Jibga da ke ƙaramar hukumar Tsafe, kuma sun yi nasarar kashe shi. Kacalla Isuhu Yalo dama da kwai takun tsaka tsakanin shi da Dogo Gide da kuma Ado Aleru. Shi Isuhu ƙani ne ga shahararren ɗan bindiga Ado Aleru. To sun daɗe suna takun saƙa a tsakaninsu. A wannan satin shi kan shi Isuhu Yalo ya kashe wani babban ɗan bindiga da ake ce masa Baƙin Sifindi da abokin shi a tsakanin dajin Munhai zuwa nan Ɗan Jibga ɗin, inda ya kwanta ya buɗe musu wuta.
Wannan ɗan fashi da me ya fice?
A to, Isuhu Yalo wannan sunan ba ɓatacce ba ne ba, yana ɗaya daga cikin manyan ɓarayin daji waɗanda suke kai miyagun hare-hare musamman a ƙaramar hukumar Tsafe da kuma ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Sannan galibi shi ke iko da yankin kudancin Katsina, musamman ƙananan hukumomin Faskari da Funtuwa da wani yanki na Ƙanƙara da Bakori da Malumfashi da wani yanki na Ɗanja da kuma Ƙafur, duk suna ƙarƙashin ikon shi ne. Duk galibin hare-haren da ake kaiwa shi ke kitsa su, ko ya kai ko kuma da yaran shi. Sannan Isuhu ya shahara gurin kai ma jami'an tsaro hare-hare musamman akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa, da kuma galibin hare-haren da aka rinka kaiwa a ƙaramar hukumar Kankara da wani yanki na Bakori shine ya rinka kaiwa da Faskari, inda ya rinka kashe jami'an tsaro na musu kwanton ɓauna da kuma yin garkuwa da mutane. Sannan Isu su ba ɓoye yake ba wajen safaran makamai da kuma rarraba su ga 'yan bindiga. Sannan abin da ya fara fito da sunan Isu na rashin tausayi da imani, yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kai hari na jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan uku na shekara ta 2022, inda galibin mutanen shi ya rinka aje su a wajajen shi da kuma azabtar da su da ansa kuɗin fansa.
To wane tasiri halaka shi ke ganin zai yi?
A tasiri ƙwarai, ƙaramin nasara ba ne ba. Idan kafin mu kai wancan, Isu shine ya garkuwa da 'yan mata guda uku ne ko huɗu na Furfuri, inda ya ansa wajen naira miliyan 70 a shekara ta 2022. Yaran Alhaji Abu Furfuri wanda ya daɗe, sun daɗe wajen wata 8 a hannun shi. Duk wannan rashin tausayi ne ya kawo haka aka yi. Wannan ba ƙaramin tasiri ba ne ba zai yi. Na farko dai musamman wannan yankunan da yake iko da su za su ji sauƙi ƙwarai da gaske, tunda shi ke jagoranta kai waɗannan hare-hare tare da kashe da kuma yin garkuwa da su da ƙona dukiyoyinsu tare da satar dabbobinsu.
Munar Girke kenan, wani ɗan jarida mai bincike kan harkokin 'yan bindiga a Najeriya. A jamhuriyar Nijar, wato jamhuriyar ta karɓi bakuncin wata tawagar malaman addini ta ƙasar Rasha a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin zurfafa alaƙar da ke tsakaninsu a fannoni da dama, kamar yadda jaridar Akcu Nijar mai zaman kanta ta ruwaito a ɗazu. Wannan dina daga cikin wani ƙoƙari da ake ganin Rashan nayi na samun ƙarfin faɗa a jihar Afirka, musamman ma ƙasashen da sojoji ke mulki. Ga rahoton Imam Sale.
Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban mufti na Mordovia, Raya Asanov, ta gana da takwararta ta Nijar ne inda suka tattauna muhimman batutuwa da suka hada da ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu, musamman ta ɓangaren tsaro, zaman lafiya da kuma bunƙasa addini. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan kamanceceniyar addini da tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu, da kuma buƙatar da ke akwai ta ganin an ƙara yin haɗin gwiwa ta fuskar tunkarar ƙalubalen da suke fuskanta. Kazalika, tawagar ta gudanar da wani rangadi zuwa wuraren addini da na harkokin diflomasiyya da ba da taimakon jin ƙai a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa tsakanin Rasha da ƙasashen Afirka, musamman a waɗannan ɓangarori. A shekarun baya-bayan nan dai gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanke hulɗar soja da tsaro da ƙawayenta na
To masu sauraro, ka ji wato dalilin wannan bakunci da ƙasar ta Nijar ta karɓa a wannan lokaci. Wanda yanzu haka Nijar tana irin wannan abubuwa ne da kuma karɓar wato wasu alaƙoƙi da wasu ƙasashen domin tabbatar da wato Nijar ta shiga sahun gaba ita ma wato a ƙasashen Afirka. Wanda yanzu haka gwamnatin sojin Nijar ɗin ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman na iya bakin ƙoƙarinsa domin tabbatar da haka. Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.